Biyu shine, wato fuska na biyu shine zuwa kai tsaye ga su jami'an tsaro, musamman kamar su DSS. A matsayin yadda kuke jagorori, ya kamata idan za ku yi bincike, to ku yi bincike bisa abin da ko kun fito da natijar ya ma wasu daɗi bai ma wasu daɗi ba, ku dai kun riga kun kuɓuta bisa aikinku. Misali, na ji hirar da shi Sheikh Abdul Fatih ya yi maganan cewa da shi da DSS da suka zauna sun ce wannan abin duk da suka ɗauka, abin da suka mushi wato secret ne, ba wai za su yaɗa shi ba ne. Amma abin da ya ba mu al'ajabi, ya ba mu mamaki, sai kuma gashi DSS ɗin sun fito da abin sun yaɗa shi. Kamar yadda sauran malamai suka yi magana cewa ba fitowa da Sheikh Abdul Fatih ya ce a yi haƙuri shi ne ya dame mu ba, ba shi ba ne ya dame mu. Amma yanayin yanda mutum mai ƙima, mai daraja, mai da'awa, malami aka sa shi ya cire kayansa a irin wannan yanayin shine abin da ya dame mu. To a nan kira ga su DSS, ni a nawa ya kamata a daidai wannan abin da kuka yi ku ba shi haƙuri. Tunda kaman kun ƙulla alƙawari ne tsakanin ku da shi, cewa ba za ku fito da wannan abin ba a yanayin yadda kuka ɗauke shi, kuma sai kuka fito da abin. Kenan kun karya alƙawarin da kuka yi tsakanin ku da shi, kuma alƙawari da kuka ɗauka tsakanin ku da shi Allah yana tsakani. Allah shine shahidi. To wannan yana da kyau ta ɓangarori guda biyu, ku kira shi, ku ba shi haƙuri, sannan ku shiga social media ku ba da haƙurin bisa wannan abin da ya faru. Idan ba haka ba, to Allah ba zai bar ku ba. Saboda kun warware alƙawari, shi Allah bai bacci, tabaraka wa ta'ala. Kuma koda mu ba mu ɗaga hannu mun ce Allah waɗannan ko wasu shashi daga cikin DSS, dan ba duka ba, wasu shashi daga cikin DSS ga abin da suka yi wa bawanka Sheikh Abdul Fatihi, a zawuyoyinmu ba mu ɗaga hannu mun ce Allah ka saka mana ba. To shi fa Allah yana cewa inna Allaha la yumliyanna lil kafiri ala kufrihi wala yumliyanna lidh-dhalimi lidh-dhulmihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jinkiri wa kafiri bisa kafircin shi, ya kauda kai ya ƙyale, amma fa azzalimi Allah bai jinkirta masa. Barantana ma kuma dole wasu cikin ƴan uwa za su ɗaga hannu su ce zaluntan nan da aka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ka bi mana kadi, Allah ka saka mana. To gudun kar wani abu ya faru cewa Allah ka sakanka mana ya same ku, to yana da kyau ku kira shi, ku ba shi haƙuri, ku fito social media ku ce kun yi kuskure. Sheikh Malam Abdul Fatih, ka yi haƙuri bisa alƙawarin da muka ɗauka mu da kai cewa ba za mu fito da abin nan ba, muka fito da shi, mun ci amanarka. Saboda haka ka yi haƙuri, ku fito social media duk duniya ta gani. To wannan za ku wanke kanku a wajenmu. Wannan shine kira ga wasu su DSS. DSS har yanzu kiranmu gare ku shine Abul Fatihi, ni a hangena a ganina ya taimaka muku nema wajen aikinku. SS, DSS suna neman masu laifi, criminals, musamman 'yan ta'adda. Wayannan mutanen Sheikh Abdul Fatihi a wayansa ya kunna musu, suna ikirarin sa bama-bamai, suna ikirarin ɗaukan bindigu, suna ikirarin kisa, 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 kisa. Har wasu ma daga cikinsu suna ikirarin za su je su yi alliance, su yi joining da wasu ƙungiya na ta'addanci na ƙasashen waje. Ga videos ɗin duka a hannu.
Kuma DSS tana neman 'yan ta'adda. Ni a nawa a ganina ya kamata DSS ma ta ɗauki Sheikh Abul Fatih ya zama informer, ya zama cikin ma'aikatanta amma informer da zai dinga bata irin wannan sirri, yana taimaka mata wajen aikinta, ba ta tozarta shi ba. Sai dai idan DSS ba aikin za ta yi na kama 'yan ta'adda ba, amma in aiki za ta yi na kama 'yan ta'adda, to ya kamata Sheikh Abul Fatihi Athani Attijani ya zama informer, ya zama mai bata irin waɗannan videos ɗin, ya taimaka mata wajen zaƙulo masu sa bama-bamai, masu harbe mutane, masu kashe mutane, wanda a furcinsu suke faɗi. A furcinsu suke faɗi, ba wani ya faɗa musu ba. Dan Sheikh Abul Fatihi bai faɗa sai ya kunna ga abin da wani, kuma DSS ya kunna muku, kuma kun gani, to na action kuka ɗauka. Amma a ƙarshe mutumin da ya zo zaka kana aiki ne, sai ya ce bari in taimaka maka wajen aikinka. Misali zaka sha wahala a aikin kashi 10, sai ya taimaka maka sai ka sha wahala kashi 6 ko kashi 5 ko kashi 4. Wannan ya zama masoyinka, ya zama kuma ya zama yana tare da kai a kowane lokaci don ka dinga samun sauƙi wajen aikin nan naka da kake yi. To wannan kiran da nake yi kai tsaye zuwa ga DSS, ya kamata ku ba wa Shehu Abul Fatihi Athani Attijani Bauchi haƙuri, sannan ku jawo shi jikinku ya zama ɗaya daga cikin informers ɗinku, in dai fa aikin za ku dinga yi tsakani da Allah, ya zama yana ba ku liket na wasu abubuwa da yake samu ta yi ku ba ku samu ba. In ya ba ku, ku yi bincike, ku duba ku ga abin da ya ba ku nan hakan ne ko ba haka ba. Wannan shine kiranmu ga wannan hukuma da ake kiranta DSS, ta ba da haƙuri tsakaninta ita da Abul Fatihi, ta ba da haƙuri wa masoyan Sheikh Abul Fatihi, ta ba da haƙuri wa 'yan ɗariƙa na sufaye musamman Tijjaniya, mu 'yan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta ɓangaren wannan globalization ɗin shine social media. Mun gani za mu sauka kuma mu ci gaba da yin addu'a da fatan alkhairi ga jami'an tsaro. Kowa ya sani mu muke addu'a wa ƙasa da jami'an tsaro akan a zauna lafiya, a kawo ƙarshen ta'addanci, kuma amma ya zama abin kuma mu za a dawo kanmu bisa kuma abin da muka nuna hujja ƙarara gashi wanda taimaka maku aka yi bisa aikinku. To idan kuka yi haka, insha Allahu za ku ƙara wanke kanku bisa duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da abin ya sosa masa rai bai ji daɗin al'amarin abin da ya faru ba. Wannan shine kira na biyu. Daman fuskoki uku ne. Fuska na farko zuwa ga Sheikh bisa abin da ya sa ya yi abin da ya yi kuma zai ci gaba da abin da yake yi ɗin. Kira na biyu zuwa ga su DSS bisa wannan brief.